Rahman Rahim wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Bayan Allah, kamar yadda muke magana a can baya, wajen bayin Allah yadda suke ƙoƙari wajen yin gaugawa wajen yin alkhairi. Saboda haka wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar sun zo masallaci cikin dare, wani al'amari nasu ya fito da su. Sai suka ga ɗan Mas'udu yana karanta alƙur'ani, yana karatun alƙur'ani. Da ya zo sai ya tsaya da ƙarshe, ya zo dama wutir yake yi, sai yake ɗaga hannu yana addu'an nan ko wutirin nan da wani bawan Allah yake, manzon Allah bai ce mashi daina ba, shine Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Watan wannan addu'ar sai manzon Allah yake cewa sal tu'ta, tambayi an baka dan Mas'udu, tambayi an baka dan Mas'udu. Watan wannan abin da yake yi, sai annabi yake cewa man arada an yaqra alqur'ana ratban kama nuzil, duk wanda ke son ya karanta alqur'ani ɗanye sharaf kamar yadda aka yanzu na aka saukar da shi. To wannan abin watan mutum ya karanta alqur'ani kamar qira'a ta dan Mas'udu misali. Saboda haka yanzu ya kamata a je a mai bishara, wa zai je ya gaya mace? Shi dai Abubakar manzon Allah ba ce mai ya je kai bishara ba, Umar ba ce waye zai je ya bishara ba. So duk inda aka ce wani alkhairi ya zo, to kowa so yake je ruga a guje ya gaya ma dan uwansa, ko kuma ya ruga a guje ya je ya yi. Wannan ya sanya Abubakar tun asuba ya ruga don ya gaya ma dan Mas'udu alkhairin da ya yi, kuma mai manzon Allah ya ce a kansa. Yana zuwa yana fitowa zai taho sai ga Umar. Sai Umar ya ce na san ba wanda zai riga daga wani alkhairi a bayan ƙasa sai kai. So ashe ana buƙatar duk wani abu na alkhairi to ka zama kai ma kafi kowa zuwa ga ainihin gauga zuwa gare shi. So kar ka yadda wani abu ya kuce maka ka ɗauka a'a ba za ka iya ba sai lokaci ya guce maka. Hadisin nan dukkan su baki ɗaya sun inganta. Hadisin Muslim ne, hakanan kuma hadisin Muslim ne ɗaya, wata hadisin Muslim ne kitabu sala na ɗaya, na biyu hadisin Muslim ne kitabu sala. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan. Ya ce wasbiqu il khairat, ku tafi zuwa gabauta ma Ubangiji da yin alkhairi. Sai aya ta gaba malam ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra wal kadhimin al ghayz wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Wannan aya ga ta nan a cikin sura Al-Imran, aya ta 133 zuwa aya ta 134. Kalmar da ake nufi sari'u ila magfiratin wal janna, ana nufin watan ammal musara'a ila al-maghfira, watan yin ƙoƙari, yin gaugawa, yin rige-rige zuwa ga gidan aljanna. Abinda ake nufi da wannan shi dan adam ya yi ƙoƙari ya kai ya komo wajen yin aiki don Allah, ya yi aiki don me? Don neman gafarar zunubansa, ya tunkuɗe zunubi kai ya bashi dama ya iso. Idan ya yi to ya nemi istighfari, ya nemi ƙaulin sa da ya dace, watan ya ce wa Ubangiji astaghfirullah, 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 Allah ta'ala ya gafarta mun, na yi kuskure, Allah ya gafarta mun. Ko kuma ka ce Allahumma gfirli, Allahumma gfirli, Allahumma gfirli. Ko kuma ka ce Allahumma inni astaghfiruk, Allahumma inni astaghfiruk, Allahumma inni astaghfiruk. Da wata kalma ta dace irin wannan, to wannan in ka yi su, su ake nufi. Ku yi ƙoƙari ku yi musara'a, ku yi gaugawa wajen neman gafarar Ubangiji. Yin gaugawa zuwa ga wani abu wanda yake na ainihin gafara ne, to wannan misali kamar a ce yin alwala, kamar a ce yin sallah guda biyar, kamar a ce juma'a zuwa juma'a, kamar a ce Ramadan zuwa ga Ramadan. Duk wannan kalmar fa yin ayyuka ne don neman gafara. Duk wanda ya alwala kyakkyawa, Allah yana so, zunubi ake wanke mashi. Duk wanda ya salloli guda biyar, Allah yana so, kuma lada ake ƙara mai a rayuwa, kuma zunubi ake getta mashi a kore shi. Wanda ya juma'a zuwa juma'a, babu shakka akwai alkhairi mai tarin yawa.
Wanda ya Ramadan zuwa Ramadan, shi ma akwai alkhairi mai tarin yawa. Wanda ya hajji zuwa ga wani hajji, kowa ya sani akwai alkhairi mai tarin yawa. Wanda ya umra zuwa wata umra, ai an sani akwai alkhairi mai tarin yawa. Ku taho mu dawo baya. Wanda ya alwala kyakkyawa irin wacce manzon Allah ya yi, yi abin da ake faɗa, da ya ƙarshe baya gama addu'a ya wanke gabansa guda hudun nan na wajibai, ya haɗa da sunnonin nan. To in kai wa'innan abubuwa, ka ɗaga hannu ka ce ashhadu an la ilaha illallah, kuma ka ɗaga kanka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutahhirin. Duk wanda ya faɗi wannan sai a ce fa innahu tuftah lahu abwabul janna athamaniya. Duk wanda ya faɗi wannan bayan yayi alwala, babu shakka Allah ta'ala zai sa mala'iku su buɗe mai ƙofofin aljanna guda takwas. Yadkhulu min ayyuha sha, zai shiga gidan aljanna ta dukkan ɗaya daga cikin ƙofin nan inda yake so. Wannan hadisi Turmuzi ya ruwaito shi, kuma a cikin Tamamin Minna, a watan ainihin wanda Albani ya kawo ga yankin sanan a cikin hadisi wanda yake Muslim ya ruwaito shi. Hakanan kuma idan har ɗan adam ya yi alwala, to ai yana wanke gabansa, kuma watan ainihin kurakuransa suna fitowa hata da ƙarƙashin farcensa da ya yi. Dukansu watan in ka wanke suna fitowa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ashe ko yin wannan yana ɗaya daga cikin asbabi na neman gafarar Ubangiji. Daga cikin abubuwa min asbabil maghfira shine yin salloli guda biyar, kamar kafara ce lima bainahunna. Idan mutum yayi asuba ko yayi wani abubuwa matuƙar dai ba zunubi yayi ba na kaba'ira, babu shakka zai samu, za a kankare mai duk abin da yayi. Idan yayi azhar za a kankare mai har zuwa la'asar, idan yayi magariba har zuwa magariba isha'i. Haka Allah ta'ala yake mai kullum matuƙar dai an nisanci kaba'ira. Haka juma'a zuwa juma'a ita ma kafara ce daga dukkan ɗan adam abin da yake yi, matuƙar dai bai tumfafi ainihin watan kaba'ira ba. To ashe idan ɗan adam har zai wannan, ashe ina ganin akwai alkhairi. Haka Ramadan zuwa Ramadan shi ma kafara ce. Duk mutumin da ya azumin Ramadan, kamar yadda manzon Allah ke faɗa, idan mutum ya azumin Ramadan ya biyo bayan shi da ainihin watan sittu min Shawwal, kai ka san me Allah ya faɗa, manzon sallallahu alaihi me ya faɗa akan wannan garaɓasa da ake samu matuƙar mutum bai aikata ma Allah aikin kaba'ira ba. Saboda haka ɗan adam ina kiranka ka yi gaugawa zuwa ga ainihin watan neman gafara ta Ubangiji. Kar ka bari watan gari ya maka nisa har ka yi abin da ba shi ba, kuma gari in ya waye a waye gari an yi nisa an barka. Yi ƙoƙari ka yi aiki na Ubangiji, ka yi abin da Allah ke so, a lokacin za ka samu cin nasara. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, aka ce wa jannatun arduha samawati wal ard. Ita wannan aljanna mun ce girmanta da faɗinta kamar girma ne da faɗi na saman sama da kuma ƙasai. Wannan wa hadha yakunu, ya ce bi fi'ilin ma'amuratin, ana nufin ka yi aiki don neman wannan gidan. Amma wani irin aiki za ka yi? Ka yi ayyukan da ake so, wanda Allah yake so kuma ya yi umai da ayi. Ai an tusari lil janna bil amal, ai ka yi gaugawa wajen ka yi aiki da ainihin abin da ake ce mai wanda Allah ya ce ka yi don neman gidan aljanna. Wala amala lil jannati illa amalin salih, babu wani aiki da ake ce mai ainihin da shi ake samun gidan aljanna face aikin ƙwarai. Ba za ka sha giya ba ka ce kana neman gidan aljanna, ko kuma ka ce a wani mutum ya hana ka sallah wai zai gafarta ma gobe. Kaga wannan ganganci ne. Annabawa da mursalai da sahabbai, kowa in ka ga yana aikin Allah yana yi ne don neman gidan aljanna. Ashe ka ce a'a kai wani ya ce ma wai ya yafe maka, ina ganin ganganci ne. Manzon Allah idan ran shi ya ɓaci, wani abu ya dame shi, cikin darussan mu na baya sai ya kira Bilal ya ce ya Bilalu arihina biha.
To ya manzon Allah shi ba zai iya cewa ba Allah ya gafarta mishi ba sai ya yi sallah ba? Wani daga bayan ku ya zo ya ce a'a, watan kai sai kai zaman ka. Sai a ce mutum sayyidi ne ko ahli baiti ne, shi ba sai ya sallah ba, zai iya zina babu komai, zai iya kama matar mutum da aurenta babu komai, kuma zai iya ainihin kwanciya da ɗiyar wani wai babu komai. Duk wannan Allah ya halatta mishi. Haba ɗan uwa, wani irin mutum ne kai? Cikin sahabbai wane ne yake irin wannan abin? Manzon Allah ce khairul quruni qarni, ba wanda ya kai alkhairi a bayan ƙasa sama da ƙarni na wanda na rayu a cikinsa. Summa allazina yalunahum, sannan wani masu bin su da baya. Dukkan wayannan karnukan nan guda uku wanda manzon Allah ya ambata ƙarni ne watan wanda ya fi kowane ƙarni alkhairi. Babu ɗaya daga cikin al'umma da aka samu a wannan ƙarnin wanda ya ce an yafe mai sallah, aka ce an yafe mai azumi, ko aka ce an yafe mai ainihin watan ba sai ya yi zakka ba. Duk wa'annan ayyuka da ka sani an yi na neman gidan aljanna, sahabban nan suna yi. Domin shi aikin ƙwarai shine sababi da ake samun gidan aljanna, shi yasa al'umma suke gaugawa don yin shi. Saboda haka ya ce bainallahu hadhihi aljanna, Allah ta'ala ya yi bayanin tsawon gidan aljannan nan da faɗinta da yadda take da irin azamarta. Ya ce wa annahu la yuqaddiru qadaraha illa Allah. Kai ba wanda ya san girman wannan gidan aljanna da al'amarinta sai fa Allah. Ashe idan zaka tafi kai aiki na ƙwarai, dan uwa, aiki na ƙwarai, aiki da ake buƙata na kirki, kuma aiki da ake buƙata wanda ya cika sharuɗansa, ba wai dukkan kowane irin aiki ba ne ake so a ce shine kaza. A'a, wannan aiki, wannan aljanna da Allah ta'ala ya ware, ba kowa ya ware mai ita ba, sai ya ce uiddatul muttaqin. An ware ta ne kadai, an shirya ta kadai, an mata kwalliya kadai gawa ga bayin Allah na gargaru. Wa'innan mutane idan baka san su ba, to wanda ya shirya musu wannan abubuwa shine Allah ta'ala. Sai ya ce a cikin hadisi kudisi, ya ce, to kafin in karanta wani hadisi kudisi, bari mu ɗan ja baya kaɗan, sai in ce mu ɗan sha ruwa, to sai in ɗora da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.